Can mawaƙin siyasan nan da aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi magana kan motocin da aka ce an bashi da gida bayan ƙona masa gida a lokacin da aka sanar da Abba Gida Gida a matsayin sabon gwamnan jihar Kano. Idan ba ku manta ba dai, a wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku rahoton yadda wato aka ce an bashi wani gida da kuma motoci bayan an samu labarin wasu fusatattun matasa sun ƙone masa gida. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Fitaccen dai mawaƙin nan na siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya musanta cewa an bashi wato sababbin motoci ƙirar Toyota Hilux da kuma dan ƙareren gida da aka ce gwamnan jihar Katsina ne ya masa wannan kyautar. Rarara dai an ƙone gidansa da ke kan wato Zoo Road a birnin jihar Kano bayan sanar da wato Abba Gida Gida a matsayin wanda ya lashe gwamna na jihar Kano, wanda aka sanar ranar Litinin 20 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Idan ba ku manta ba dai, an gudanar da zaɓen gwamna a faɗin ƙasar nan da na 'yan majalisun jihohi a ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Bayan sanar da Abba Gida Gida ne dai wasu fusatattun matasa suka rankaya gidan Dauda Kahutu Rarara da ke kan wato Zoo Road, suka ƙone shi tare da yi masa sata, wanda suka hada da babura da kuma injina na wato da kuma firij-firij na kayan sanyi, wanda Baban Chinedu ya ce shi ma ya ajiye su a wannan gida na Rarara, da kuma wasu kayan sauti wanda ya ce duk faɗin wato arewacin Najeriya babu irin wannan kayan sautin. Wani abin da ya faru, wato 'yan jarida sun yi hira da Baban Chinedu inda ya alakanta wato ƙone gidan Dauda Kahutu Rarara ga wasu wato abokanan sana'arsa wanda suka hada daga 'yan Kannywood waɗanda suke hassada da wato Dauda Kahutu Rarara. Baban Chinedu dai ya ce shi dai baya zargin cewa Kwankwaso ne ya sa aka wannan ƙone wannan gidan ko kuma Abba Gida Gida, kawai waɗanda yake zargi su ne wasu waɗanda suke baƙin ciki da Dauda Kahutu Rarara daga cikin abokanan sana'arsu wato ta 'yan Kannywood. Kahutu Rarara ba ne kawai ya yi asara a wannan gida, shi ma Baban Chinedu ya bayyana cewa ya yi asara, wato asarar da ya yi shine na injinan wato firij-firij na kayan sanyi wanda ya tanade su ya ce zai buɗe restaurant da su, da kuma kayan sauti waɗanda ake zuwa ake ara, wanda ya ce duk faɗin wato arewacin Najeriya babu irin wannan kayan sautin, shi kaɗai ne ya kawo waɗannan kayan sauti masu ƙwari da kuma inganci sosai. Sai wannan sanarwa da muka kawo muku cewa an ba wa Dauda Kahutu Rarara wato sababbin motoci da kuma sabon gida wanda gwamnatin Katsina ta bashi, kwatsam kuma sai muka samu wani rahoto daga majiya mai ƙarfi take tabbatar da cewa wato Dauda Kahutu Rarara ya fito ya musanta wannan ikirari da ake cewa an bashi wato sababbin motoci da wannan gida. Mun samu wannan rahoton ne dai daga Nasara Rediyo FM 98.5 wanda take da shafin wato sada zumunta a shafi na Facebook, inda ta wallafa ta ce fitaccen mawaƙin siyasar nan wato Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya musanta jita-jitar da ake yi na cewa an ba shi kyautar motoci da gidaje bayan wani iftila'i da ya faɗa wato bayan wani iftila'i da ya faɗa masa. To mu ma a nan dai muna ƙara jaddada cewa wannan rahoto da muka bayar, to ga dai gaskiyar lamarin nan dai daga bakin mai ita. Har da muka kawo muku cewa shi dai wannan ƙone gida da aka yi wa Dauda Kahutu Rarara wato ta kasance gobarar titi a Jos ne a gare shi, domin kuwa kamar yadda kowa ya sani, duk wani wanda ya faru ko kuma duk wani wanda ibtila'i ya faɗa masa, musamman daga wani fitaccen ɗan siyasa ko kuma wani fitaccen mai faɗa a ji a ƙasar nan, za ku ga idan ya wannan wato asara kamar ta goma shi ce a gare shi, domin duk abin da ya rasa za a ninka masa ne. To shi yasa ma muka yi ikirarin cewa.
Wato Dauda Kahutu Rarara ya samu tagomashi ne bayan rushewa ko kuma bayan ƙone gidansa da aka yi da sace babura da aka yi. Mu ma nan muna roƙon Allah ya wato bayyana, ko kuma an kawo muku rahoto cewa ma an kama wato waɗannan wanda suka gudanar da wannan ƙona gida, waɗanda aka tsare su a can ofishin Bompai na 'yan sanda da ke Kano, waɗanda suka haɗa matasa su 16 ne aka yi ram da su. Mu ma nan a nan muna cewa Allah ya biya shi da mafificin alkhairi, waɗanda kuma suka aikata waɗannan abubuwan, da fatan dai hukuma za ta ɗauki mataki a kansu. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna roƙon ku cewa idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ku manta ku taimaka ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.